Assalamu alaikum baby. Ina ƙofar gidan. Oke, kina gida? A to alhamdulillah. Baby, Allah ya ki sarara. Ya garin. Ko ƙofar mana. Yau na zo da magana ne muhimmiya. Allah wallahi. Kin san me yake faruwa? Dinar abokina ake yi. Za mu je mu mujiya. Baby, kuma sai a ta kiran waya ke dai ba ki iya biyo mutane ba, sai in ta kira in ji kina waya. Da wa kike waya ne, haba baby?
Yanayin ne sai a hankali.
Kin san me yake tafa da ni? Wata dina ce ta taso. Dan haka nake so za a bai ki mu je mu kwana 2 ko zuwa 3 a gida.
A'a, gaskiya za a yi mun faɗa a gida.
Ban gane za a yi miki faɗa ba.
Wallahi faɗa za a.
Dakata, dakata, haba dan Allah, sai ka ce baki da irin abu na 'yan mata da suke. Kin san dai na san cewa mahaifinki da mahaifiyarki ba sa tare. To abin da zaki ce, zaki je wajen mahaifiyarki, kuma kowa ya sani, na sani, kin sani cewa mahaifinki da mahaifiyarki baran-baran suka yi wajen rabuwar da suka yi, ba waya suke ba. Kin ga in kin tafi ba za a san cewa baki je wajen ta ba. Ni kuma kawai sai mu tafi can wani wajen. What? Mu je gidan mu da edita. Can gidansa kawai sai mu je.
Gaskiya baba na faɗa zai mun gaskiya.
To ai ba waya suke ba.
To shikenan.
Ba waya suke ba. Kin ga sai mu ƙari kwanakin mu, ko sai mu ƙari kwanakin mu sai mu dawo. Kin ga ba waya suke ba, zai san can kika tafi ko ba can kika tafi ba. Mu je mu gama shoshalewan mu dawo. Wa zai sani? Hauka ake yi. Yawwa, ranar Juma'a ne. Kin ga yau shingen kwana 3. Da fatan ba za a samu matsala ba.
Ba matsala, wallahi zan san yadda za a yi mu tafi.
Haba, alhamdulillah, na ji daɗi da kika yadda. Babu wanda zai sani, kawai wani gaban ki ba.
Ai ba zai ma sani ba, kawai zan ce
Ji uban wa. Ana laɓe na kuke. Sai gida. Yau za ka ci ubanka.
Dan girman Allah, dan Allah.
Abin da kuke ma yaran unguwan nan kenan.
Dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi kai haƙuri, dan girman Allah kai haƙuri.
Da haƙurin ta mace sadakar na
Wallahi ban san kana ji ba. Kai haƙuri dan Allah. Dan girman Allah kai haƙuri, dan Allah.
To kai dan ubanka, a ina ka san mun rabu da uwan yarinyar nan?
Dan Annabi kai haƙuri, dan Allah.
A ina ka san mun rabu da ita?
Dan Allah kai haƙuri.
Eh?
Eh, a gari na ji, dan Allah.
A gari?
Kai haƙuri dan Dan Allah, dan Annabi.
Wa ya faɗa maka? A gari ka ji shine ka zo ko?
Dan Allah.
Irin ku ne wanda idan aka rabu sai ku lallaɓo ku zuga yaran ku ce za su je gidan babansu. Ashe ba zuwa suke ba, zagaya kuke, ku zagaya ku yi wani gurin ko? To na rantse da Allah za ka ci ubanka yau.
Dan Allah kai haƙuri.
Yau Alƙur'an sai
Ya Allah. Dan girman Allah kai haƙuri. Dan Allah, dan Allah kai haƙuri.
Za ka ci ubanka wallahi. Haƙurin me zama?
Dan Allah kai haƙuri, ka rufin asiri kada a garin nan dama kura ta kuka ta tai kuka. Dan Allah, dan Annabi kai haƙuri.
Dama halinka ne?
A ba halina ba ne. Na rantse da Allah, dan Annabi ba halina ba ne.
Halinka ne.
A wallahi tallahi.
Ku nema mu yan banga.
Dan Allah kai haƙuri.
Ku nema mu yan banga.
Dan girman Allah kai haƙuri. Dan Allah.
Kai, ku nema. Ku nema. To jama'a, ƙalubale gare ku iyaye. Yaran ku duk inda suka ce muku za su je, to ku zuba ido ku ji sun je, kuma ku buga waya, sannan ku tabbatar sun je, hakan za su dawo. Sai kun zuba ido saboda akwai ɓata gari wanda za su riƙa lalata tarbiyyar yaran ku ba ku sani ba. Ko yarinya ta je maka za ta je makaranta, a halin ba makarantar za ta je ba. Ya kamata idan ka aike to ka aika ka ji, ko kuma ka bi sawun aikin ka ji shin inda ta ce za ta je ta je. Ƙalubale gare ku iyaye, ku kula, tarbiyyar yaran na a hannunku take. Ranar gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai tambaye ku wannan kiwon da ya baku, domin kiwo ya baku. Yau ranar shan rake ne ta duniya. Nan dai kowa ya san gidana ne, ba wani ko wani shege ya zo ya mun ba kaka kan ga yadda za a yi yau.
To kaga yau alhamdulillah, kawai sai mu tambaya.
Alaikum salam.
Bawan Allah, kai dan garin nan ne?
Bawan Allah, yaya sunanka?
Sunana Yankan Rake Mai Bango.
Eh.
Bawan Allah, shin ka daɗe a nan garin?
Nan unguwan nan ne, ga gidana nan.
Shekarar shi nawa da ginawa?
Wannan unguwan?
Eh.
Ina ga kai shekara 250.
Ka san abin da yake tafe da mu? Wai ko kalau kake? Kalau kake?
Ba daidai yake ba.
Likitoci dai suna bincike.
Eh?
Likitoci suna bincike ne.
To, wani iri kenan?
Ka tsaya ka ji da mu mana, mu tambaya muke maka kai mana shiru. Ko kai ne jahilin malami? What?
Ni ba jahilin Ni ba jahil
To a ko wani malami da
Na Kaduna fa muke nufi.
Ni ba jahilin malami ba ne.
A na zata shi ne, dan shi ka san wai shi a rayuwarsa ya zata wai sai ka zagi mutum ka ci mutuncin wani tukun za ka yi suna.
Jahilin malami ni ba shi ba ne wallahi.
Ai irin waɗannan su ne wanda za ka ga ko tauraruwarsu ta ɗaga faɗuwa take.
To kai in ban da kai a dangari, tun da kai in ban da kai tun da kake a duniya ka taɓa ganin malami jahili?
A Na ga malami shi ko tamsiri baya ya intanet yake tamsirin sa.
Ka taɓa ganin jahili A ɗan iska A limamin gidan
Yana tamsiri zaka ji ya ce ku danna subscribe. What? Ku danna ƙararrawa.
To ai
Jahilin malami ne.
Kai.
Limamin gidan karuwa ne.
Ba malami ba ne dama.
Ba malami ba ne. Ɗan iska ne.
Ni na ji maganar sa dama, za ka ji gajinta a sassarƙe.
Ruwan goge fa yake yi.
To duk dama wani malami na Allah ba za ka gani yana haka ba. Ni fa na san cewa al'ulama warasatul anbiya.
To.
Haba, hauka ake yi.
Kaga da Allah, ina kuke nema?
Ciwon hasada ne fa a ransa.
Ina kuke nema? Girma kuke nema nan?
Gidan kyankyaso muke nema.
Gidan kyankyaso?
Eh, ba ta Okay, to alhamdulillah.
Ta kwana ta.
Ka zo.
Kuna sha gida na farko.
Mun gode.
Yawwa.
Baby, ya garin? Kwana biyu. Ni abin da nake so, in dai kika riƙe ni a rayuwarki, babu irin abin da ba zan miki ba. Allah, babu irin kyautatawar da ba zan miki ba. Baby, baki da matsala tun da ni a raina fa nake jinki. In dai kina tare da ni, in dai kin san da yawa ku mata za ku ce kaza, za ku ce kaza, kuma da za a duba a tadda kaza nan ba haka yake ba. Dan Allah ina so duk wani abu wannan wani ki zai da hankalinki, babu wani abin da ba zan kashe miki ba. Sannan yaran da ke kula duk ba na son in ci gaba da ganin su a nan.
Ni ai daman tun da na haɗu da kai na rabu da su.
Wace ire waya ke riga?
Spark 4 ne a hannuna.
Karamar waya kamar ke? To zan siya miki babbar waya.
Dan Allah.
Allah kuma za mu je Za mu je a Dangani Foundation in siya miki suturu da wasu abubuwa.
Kai, na ji daɗi. Haba.
Allah, amma sai dai duk abin da na buƙata a wajen ki zaki mini.
Ba ka da matsala.
Yawa, ni ko insha Allah zan ririta ki, zan cancana ki, zan alkinta ki. Babu abin da zaki nema ki rasa a gurina, billahi la ilaha Haba, kin je inda nake jin ki a nan, ai kin tsaya mun a rai.
Kai, na ji daɗi wallahi.
Allah da gaske.
Shi yasa nake son ka.
To dan haka yanzu kina jina, wannan wanda suke zuwa wajen ku duk su daina zuwa wajen ku. Nan kuma akwai wani gida da mahaifina yake gina, zan sa ya bai mahaifinku shi. Kawai sai ku koma ciki. Allah wallahi, kawai ku daina yawon wannan haya din, bana jin daɗi wallahi. Sai rake, sai rake mai zaki, sai rake.
Rake nake so.
Ina ma da ferarre wani ya kasa siyan sayan baka. Dan ₦100 ne amma ba 50.
Kai, anya zan ba da 50?
Ai ba ta kalla ba ce.
A hakan ma taimaka ma ne.
Kai, mai rake.
Ah, na'am. Amma alaikum salam.
Ya raken nawa nawa ne?
₦100, ₦50.
₦100?
Eh.
Da ruwan zanza aka bar ruwansa?
Da shi fa ake mazai kwaila fa.
Amma da shi ake charkwai maɗakwai, mu za ka ga mana ₦100. Yanka min da Allah za ka yanka.
Kare na hankali, ka je ka ha ƴan safanka. Kama nan na fara yanka wani abu nan.
Kakkare na wa kanka hankali dai. Ni ba gidaje ne ni aka gama wannan raken. In ka je can garin gahi nan za ka gani ko ina akan bishiya ma tsoro yake.
Kai kakkare. Billahi lazi wannan da shi ake mazai kwaila.
To ba yake ma ba shi ba, amma mu za ka rena wa hankali.
A don gani.
A mu da kai take?
Kamar yadin ciki ta taba gani na ne.
Ko ba kai ba ne? Wallahi kai ne. Yanzu ka a haka a sai da raken kake ce mun zaka siya mun babbar waya, zaka siya mun gida a haka? Ashe rake kake siyarwa ni kaje zaka raina mun Ka raba ni da samari na?
Ki kakkire na hankali, na fi ki ƙwaya wallahi. Ni suna na Kyankyaso.
Kin ga bayan Allah, bari in ga miki wayannan irin su alquran haka halin sa haka halin sa yake.
Ke kakki ne miki raina hankali, ki zo ki samu akan sana'ata ki dinga gaya mun, ni ban san ki ba. Ki zo ki samu akan ka sana'ata ki dinga yan raina hankali, kin je kin sha ko
Kin ga bari in ga miki gaskiya, wallahi wannan kika fita.
Kai wata gaskiya ce da kai wannan zaka
Billahi allazi mijinki na wallahi sai ya raba ki da wanda zaki aura, haka suke.
Haka ya je raba ni da samari na gaba ɗaya, zai siya mun gida, zai siya mun babbar waya, ashe makaryaci ne.
Bannan gurin yan raina hankali, ki bannan gurin Tana tafiya a gwaggwa maka ma wannan alƙur'an ba a yi mata polio ba. Ke dalla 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 wuce ki ba mu yan raina hankali take tafiya a shagida. Wannan alƙur'an ba a yi mata polio ba. Yan raina hankali. A ina na jiyo? Dan raina hankali kai, billahi lazi ne saka maka wannan. Kai zo ka ba da ke don kai.
Wani abu? Wani abun mamaki na gani wanda abun nan ya daɗe yana ban mamaki. Muna cikin mota fa muna tafiya. Wai mu taho tun daga Zaria har mu zo nan Kano.
Eh.
Wai ashe direban mu ya mutu ba mu sani ba. Ya bani mamaki.
Tar uba. To wannan an yi ta lokacin da nake a caɓa.
Eh.
Shekara 10 da ta wuce, yau shekara 10 rabona da a caɓa. Akwai lokacin wata ta tare ni. Zan kai ta Wallambe. Muna cikin tafiya da ita ina gudu kawai sai wata agwagwa ta zo ta gifta. Kawai agwagwa nan tana gifta kawai ina taka birki. Ina taka birki kawai sai ta yi lu. Abin nan ɗin ta ƙirjin ta dai abin nan ɗin bayana ta zuba nonon bayana. Billahi tana wallahi yau shekara 10 har yanzu ina jin lauhin nonon.
Ai wani lokacin za ku ji na yi shuru, na yi na ƙi magana kamar na sha wiwi. To akwai wata rana ina yaro, babata ta kawo min ruwa mai sanyi, ina shan ruwa na sai makale min a haƙori.
Ruwan.
Kawai sai aka kai ni asibiti, ana kai ni asibiti da aka auna ni sai aka ce ai yawuna ya samu matsala.
Kai.
Zai riƙa ciwo daga lokaci zuwa lokaci. Shi yasa wani lokacin za ku ji na yi shuru na ƙi magana.
To yawuna ne yake.
Kai amma za ka rena mana hankali mana.
Eh?
Kai ba a ce kowa kai dan raina hankali ba, a ina direba zai mutu mota tun daga Zaria ta zo Kano? Dan raina kai kafin uban kowa ma wallahi.
Ya zai mana ƙarya.
Dan raina hankali.
Kai ba
Kai kai da Allah gafara, ka rena mana hankali mana. Kai da wata aka taka ma burki aka ma.
Eh, kirjinta ta turo bayana.
Har yanzu kake jin
Ai ba ƙarya ba ne, yanzu aka taɓa bayana ka ji lokaci.
Haba, bayan kan da kasan bypass ka ce ce ka rena mana hankali.
Baya ka ce ka ce
Allah aikin banza.
Ah?
Dalla ku tafi, ku tafi ku mun ƙofar gidana.
Kai ma ka cika.
Dalla ta yi ku mun ƙofar gidana.
Hauka ke yi. Mun tafi mun ba guri shugaban makareta.
Dan raina hankali kawai. Haba dalla bara mu je gida.
Haba. Ai muna nan mun laɗe muna ganin masu wuciya.
No.
Qur'an mu ne masu sa ido na ƙarshe.
Billahi lazi Allah na ji wallahi.
Ah, kai a dan gani.
Ah, yanka rake.
Ina zaka je? Kana ta sauri haka.
Gidan rediyo zan je.
Gidan rediyo me zaka yi?
Kawai wancan mai karatun can, billahi lazi in gaya musu ba malami ba ne, in fede musu biri har bindinsa, kuma in gaya musu gaskiya.
Allah.
Wancan malamin ne wa ana ce masa shaka ko wane ne kaza da kaza yake wani, alƙur'an ba malami ba ne.
Allah ko?
Kaga fa shine fa a cikin fa zaka ji in yana karatu zai ce ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawa. Wani malami ne yake haka? Wani malami ne yake haka?
Kada ka ce ma wannan mutumin mai zagin mutane.
Eh, mai zagin mutane, kwanaki ma ya ci mutuncin wani jarumi a Kaduna. Duk a tamsiransa kaji ya ci mutuncin bayan Allah, kaji ya ci mutuncin wancan malami, kaji ya ci mutuncin, kuma duk malaman da yake cin mutunci sun shige sun fi gaban gaban gabansa.
Kai.
Allah wallahi.
Kaga da ka je da ka je a dangane. Ba malami ba ne.
Ba malami ba ne.
Mai karatu.
Eh, mai karatu ne.
Ka gani? Ɗaukaka yake nema.
Ɗaukaka yake nema.
Kwanaki wanda ya zagi wani jarumi a Kaduna ba?
Eh, shi ne ya zagi wani jarumi a Kaduna.
Ya zo ya ci mutuncin bayan Allah.
Ya zo ya ci mutuncin bayan Allah.
A Kano- A Kano kaji an ce ya zagi wannan, kaji an ce ya zagi wannan.
Eh, ya zagi wancan malami, ya ci mutuncin wancan malami, ya ci mutuncin shi burinsa wai shi fa ya zata wai ya ci mutuncin malami tukun zai samu ɗaukaka. Hassada ce a ransa ta tuku.
Na ga alama.
Billahi lazi hassada ce a ransa.
Ah, na ga alama.
Ko babu inda zai dinga zuwa.
Haba.
Sai ka ji ya ci mutuncin wancan, ya ci billahi lazi duk karatun da kai babu fa mahaukata irin wanda suke bin irin almajiransa wanda suke bin karatunsa.
Masu bin fatawarsa.
Ka san masu bin fatawarsa, ka san dalili? Saboda ni yau ina matsayin almajiri, kana matsayin malami na, na ji ka ci mutuncin wannan wane, gobe ka ci mutuncin wancan, jibi ka ci mutuncin wancan, gata ka ci mutuncin wancan, na ja baya. Kai baka sabo, kai dan ina ne, kai baka sabo, kai sahabi ne.
A, zan baka. A wallahi.
Hauka ake yi.
Ni wallahi tinkiya bata mun atisha.
Ka duba baka gani, wai yana cikin karatu zai ce ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawa. Kaji duniya yake nema.
Ni biri bai cije ni ba, ba yanda za a yi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fitina a kwance take, duk wanda ya tada ita Allah ya la'ance sa.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, rantsuwar dan musulmi ba za ka ji karatunsa ka ji ɗaya ka ji biyu ba, ba tare da yana caccakar wani malami ko wani mutum na daban ba.
Ya
Kai ina ruwanka da abin da wani yake aikata?
Wai tsaya yanzu.
Kawai kai ta kanka.
Wai tsaya yanzu, wai a duniyan nan wa muke koyi da shi ne?
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine yace fale kul khairan aw laysa In zaka faɗa ka faɗa alkhairi ko ka yi.
Sallallahu alaihi Haka yake. To ma'aiki idan ya ga mutane suna aikata abu mara kyau, ba fa zuwa ike izazzage su ba, bari ike sai ya hau mambari na huɗu ya ce me isa jama'a suke kaza?
Amma shi da yake da ƙiƙi ne. To To. To, mu To ai mu gani suke mu ban mu da ilimin, mu kuma ba su san cewa tarin karatu ba shine ilimin ba.
Me isa mutane suke kaza?
Ko ga Allah ya baka dan kaɗan, in ya zuba maka sani ya sa maka albarka, sai ka ga abin dan isa iyaye da kakanni in za a ce an tafi irin karatu na Muhammadiyya na toka, za su ce Allah ya sa ai karatu na tsoron Allah.
Allah ya sa ai karatu mai amfani.
Billahi lazi wancan ba karatu ba. Ba jahilai irin wanda suke bin sa.
Ba malami bane. Ba malami bane, mai karatu.
Haba, aikin banza.
Irin mutanen nan ne.
Yau ka ci mutuncin wancan, gobe ka ci mutuncin wancan. Haba.
Ya haƙuri.
Wallahi zan je in ga a gidan rediyo Allah su fita daga sabgasa.
Haƙuri.
Kana hawa kan YouTube za ka gani. Za ka gani.
Ka gani suna yake Mu kuma Mu da kake ganin mu, idan ya ce zai ja da mu ba zai ji daɗi ba.
Ya haka yana abun. Wallahi suna yake nema da ɗaukaka yake nema. Wallahi ba zai ji daɗi ba.
Na rantse da Allah ba fa kai na rantse da Allah ya mu ce mu zuba mu gani.
Malamai nawa a Kano ya taɓa? Malamai nawa a Kano ya taɓa? Malamai nawa a Kaduna da kaza da kaza.
Kowa fa in ya gafi ɗaukaka ya faɗa.
Ya ci mutuncin wancan jarumi, wancan superstar ya ci mutuncin ta, wai kaza da kaza.
To kaga.
Kuma wallahi duk a karatun sa yana karatun zaka dinga ji yana dibi dibi kawai kana cin gyaran sa.
To an gama.
Lokacin wannan jarumin nan na Kaduna kasafi ya dinga yi masa da wasu abubuwa.
Wa iyazu billahi, na ji labari. To ka san me za
Wai ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawa.
Duniya yake nema.
Duniya yake nema.
Wallahi za mu yi maganin sa.
Ciwon hasada ce a ransa.
To bari mu je mu samu duk wani gidan rediyo, wallahi duk wanda ya karasa karatu.
Ai babu gidan rediyon da ban mu da alfarma. Dama ba sa sa karatunsa. Shi dama da kai karatu ta shace da shi sai ya dinga jefa.
Ni ka warkar da ni, dama na laɓe a nan ne ina sa ido in ga masu wuciya. To alƙur'ani yanzu ma ni kawai yanzu ka sa na Mu ranka.
To. Ko mu tafi mu yi masa magana.